Abban Sojoji, littafi na 80. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 80. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda matsawa Sirri ta yi dab da Hayan, sannan ta ce, "Ni 'yar aikin su ce. Biya na suke, ina yi musu aiki kuma suna jin daɗin aiki na, shi yasa ma na samu karɓuwa a wurin su, kuma ina alfahari da hakan. Wannan shine alaƙata da su. Ke kuma fa ƙanwar matar yaya su ce fa, ina alaƙar da ke tsakaninku?" A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi. Lokacin da Sirri ta kai ƙarshen maganar ta, waro ido Hayam ɗin ta yi tana kallon ta. Bata taɓa tunanin cewa yarinyar za ta iya mayar mata da martani ba, ashe ita ma ba kanwar lasa ba ce. Ranta ba ƙaramin ɓaci ba, tuni idanunta suka canza launi saboda fusatar ta da ta yi. Sirish kuwa murmushi ta saki tare da juyawa ta kama hanyar ta bar wurin. Wani irin tafarfasa zuciyar ta ke yi mata, ta ma rasa ma me za ta yi ma Sirish ta huce don tsabar takaicin maganar da ta yaɓa mata. Da a ce ban mayar mata da martani ba, da ni zan kwana da baƙin ciki. Sirish ce ta yi maganar a lokacin da take karasa shiga part ɗin SGR. Sai faman murmushi take saki abunta. Wucewa ta yi cikin bedroom ɗin shi, sannan waɗannan daddaɗan ƙamshin turaren nashi ya yi mata maraba da zuwa. Duk da baya a cikin ɗakin, amma ƙamshinsa ya gauraye ko ina na ɗakin. Lumshe idanuwa ta yi tare da buɗe su a hankali suka sauka kan shimfiɗaɗɗen gadon shi. Tunawa ta yi da abun da ya faru jiya tsakanin su, nan take ta ji wani irin yanayi tattare da ita. Nan take ta shiga tariyo dukkanin abun da ya faru jiya tsakankanin su, musamman ma lokacin da ya kwantar da kanshi a saman chest ɗinta, sai ta ji shi tamkar ma bebinta. Shiga ciki Sirish ta yi ba tare da ɓata lokaci ba, ta shiga gyara mishi bedroom ɗin nashi. Tamkar sabo haka ta canza mishi kamannin komai da komai, ta kammala da bedroom ɗin. Ta cire mayafin tare da ajiye shi gefe gado, sannan ta koma cikin toilet ɗin shi don ta gyara mishi. Bata jima da shiga ciki ba, SGR ɗin ya dawo cikin gida. Har yanzu wankan ɗazun ne a jikin shi na white shirt da black trouser, da alama ma a ɗan gajiye yake. Kai tsaye ya nufi upstairs part ɗin shi. Hankalin Hayam ɗin ba ƙaramin tashi ya ba lokacin da ta ga giftawar shi yana ƙarasawa zuwa hawa sama. Ta so ta tarbe shi ta yi mishi sannu da zuwa, ko ta samu ma ya sanya idanuwan shi a cikin nata, amma bata samu damar yin hakan ba saboda fargabar shi da ta ji. A wani irin gaji ya shigo cikin bedroom ɗin nashi yana faman lumshe idanuwansa saboda bacci da yake ji. Yana karasawa cike sanya hannayen shi tare da ɗebe rigar jikin shi gaba ɗaya. Ya aza a saman laundry basket ɗin shi. Zame belt ɗin wandon shi yayi, sannan ya zame shi daga jikin shi ya ijiye shi saman rigar. Ya rage daga shi sai gajeren wando a jikin shi. Komawa yayi tare da hayewa saman royal bed ɗin shi ya kwanta don ya ɗan rumtsa. Sosai ya miƙe saman gado yana faman sauƙi ajiyar zuciya har bacci ya yi awon gaba da shi. Almost 6 minutes sai ga Sirish ɗin ta fito daga cikin toilet ɗin shi. Tunkarar gadon ta yi saboda ta ɗauki mayafinta. Sai da mata kuso dab da gadon sannan idanuwanta suka hango mata bosman ɗin nata kwance na bacci. Wani irin bugu ta ji zuciyarta ta yi mata har sai da mata ɗan ja da baya tana kallon shi. Hannu ta saka tare da ɗan murza idanuwanta don ta tabbatar wa idanuwan nata abin da take gani, wai ko gezau ne. Amma zahiran take shaidawa cewa SGR ne da kanshi ya dawo. Hankali kwance yake baccin shi, ya zagayo da left hand ɗin shi ta saman sumar kanshi, yayin da hannuwan daman shi ke a saman shashshafan cikin shi. Ji ta yi ba za ta juri kallon surar jikin shi a haka ba saboda gudun jefa kanta cikin matsala, don ba ƙaramin fisgar ta yake yi ba, kamar irin magnetin ɗin nan, kamar magnet akan kamar magnet ya haɗu da ƙarfe. Har ma ta kama hanyar fita daga bedroom ɗin nashi, cikin sauri ta ji jelar gashinta na gogar hannunta. Ta tsaya ta yi cak tana tunawa da mayafinta da ta ijiye a saman gadon nashi. Kafin nan ta shiga gyara mishi toilet ɗin shi a lokacin. A hanzarce ta juya tana kallon inda ma ta ijiye mayafin, waro ido waje ta yi cike da fargaban ganin yadda Iziya ɗin ya mamaye mayafin nata gaba ɗaya ya kwanta a saman shi. Tabɗijan. Tunani ta shiga yi ko dai ta tafi ta bar mishi mayafin, tunda dai ba iya daga shi za ta yi ba, ma iya tayar da shi a bacci za ta yi ba. Ko da ma bata tashe shi ba, ai ba iya sa hannu za ta yi ta ɗaga shi ba. Wata iriyar zuciya kuma ta ce, idan ma ya farka ya samu mayafin naki a saman gadon shi, ba kya tunanin cewa zai iya zargin wani abu a kanki? Dole fa ya tuhume ki akan me ya kawo mayafin shi.
Me ya kawo mayafinki saman gadon shi? Har kan shimfiɗar shi. Haka in kika fita babu mayafin wani ya ganki kin fito daga part ɗin shi haka fa. Ki tunani Serish, barin mayafi risky ne. Haka zalika ɗaukar shi ma zai iya zama risky. Rumtse idanuwa ta yi tamkar mata ta fasa ihu saboda tsabar takaici. Ta ji haushin cire mayafinta da ta yi tun farko ma da bata jefa kanta cikin matsala ba. Nan fa ta shiga tunanin yadda za a yi mata ɗauki mayafin nata ba tare da Izziya ɗin ya farka daga baccin shi ba. Cikin sanda sanda Sarish ta soma tafiya a hankali tana tunkarar shi a tsorace ba tare da sautin takun tafiyar tana fita ba. Sai da ta zo dab daidai kusa da shi sannan ta shiga cizon yatsa tana tunanin wai ma taya ma za ta janyo mayafin daga jikin shi. Sarish da kasada. Hannu ta saka tare da ɗan kamo mayafin da ya leƙo daga bayan shi tana jan shi a hankali don ya ɗan sulalo daga bayan shi. Amma ko motsi ma wannan bai yi ba don ma ba ƙaramin danna Izziya ɗin ya mishi ba. Gaba ɗaya nauyin jikin shi na akan mayafin, ta ma za ta iya janye shi ita? Tun tana jan mayafi a hankali yana turjewa har ta kai ga hasala ta shiga jan shi da ɗan ƙarfi har sai da Masar ɗin ta shiga fitar da wani irin gumi da fuskarta. Sakin mayafin ta tana faman huci, duk da haka ma bata daddara ba, sai ta saka hannuwa tare da dafa mattress ɗin ta haye saman gadon kaɗan daga gefen shi. Hannu ta kai za ta riƙo mayafin, karab idanuwanta suka sauka kan farar fatar ƙirjin shi. Mayar da idanuwanta ta yi akan damtsin hannun shi, har yanzu akwai sauran zanen nan nashi na tattoo bai ƙarasa gogewa ba gaba ɗaya. Tun farkon zuwan shi Najeriya tare da zanen a jikin shi ya dawo, kamar ma tambari ne ma na muƙamin shi, ba ƙaramin kyau abun ya mishi ba. Gaba ɗaya Sirish ta shagala da kallon surar jikin shi. Kafin nan ta yi wani aune, Eziya ɗin ya yi wani irin ƙwaƙƙwaran juyi zai gyara kwanciyar shi. Ai kuwa gaba ɗaya ya haɗe da Sirish ɗin ya yi juyi tare da sanya hannuwan shi ya yi hugging ɗinta tightly a faffaɗan ƙirjin shi. Duk a tunanin shi filo ne ya runguma. Ya ƙanƙame ya sa ya matse ta sosai a ƙirjin shi kamar ma yadda ya saba rungumar filo in zai yi bacci wani sa'in. Tashin hankali wai da ba a sami shi rana ko? Tabɗijan. Ƙiris ya rage Sirish ɗin ta saki fitsari saboda tsabar tsoro da ta ji. Hankalinta ya matuƙar tashi saboda ta san mai zai biyo baya in har Eziyar ɗin ya farka ya ganta manne a jikin shi. Ya san jiya taimakon shi ta yi gudun kar ya faɗi. Na yau kuma mai ma zai kira shi da shi? Me ya kawo ta ma saman gadon shi ma har ta faɗa ta zo ta kwanta ma har ma ta mannu da shi har ma ya kama ta ya rungume ta ma shi bai sani ba? Garin yaya me yarinyan kuma za ta take nufi da shi har ma za ta aikata masa wannan abun? Abun da take ta tunani kenan. Yadda ya matse ta ƙirjin shi ko ƙwaƙƙwaran motsi Sirish ta kasa yi. Ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Tun kan ya farka take irin hucin da zai yi mata har ma ta fara zubar da hawaye kai tsaye ma kuma hawayen suka shafa fatar jikin shi. Sai faman shi shekar kuka take ƙasa-ƙasa yayin da labbanta ke gogar fatar breast ɗin shi. Gaba ɗaya wannan jan bakin da ta shafa ya koma a fatar shi sosai, zanen lips ɗin shi. Lip ɗin Sirish ɗin ya fito raɗau tare da kalar jan bakin maroon color ɗin a jikin sa. Duk bata lura da hakan ba saboda labban nata na amanne ne suke a wurin. Tana cikin wannan yanayin ta jiyo takun tafiyar mutum a falonsa, alamar ana tunkaro bedroom ɗin shi. Hakan ba ƙaramin firgita Sirish yayi ba. Nan take ta shiga haɗiyar yawu a tsakankanin tsoro da tsorace. Muryar abban su ce ta jiyo yana cewa, "Wai har yanzu ma Rafa'id bai dawo ba ne? Ina so na ji ko sun yi waya ma da momin shi ne game ma da zuwan ta Najeriya." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Sirish ta ce. Ta ambaci hakan cikin zuciyarta, shikenan ta mutu, wayyo Allahnta. Ya Allah ka kamin ɗauki. Daga wannan sai wannan, bata ƙarasa zancen zucin nata ba ta jiyo muryar Marshal Umar yana bashi amsa da cewa, "Abba, ashe muna da manyan baƙi cikin watan nan. Dan ma mun yi waya da goggon Katsina ma ta sanar da ni cewa ma mu shirya zuwanta, dan in ta tashi zuwa ba za ta yi zuwan ba zata za ta yi, kuma ma ba za ta tafi ba har sai ta ga an shafa fatiyar kowannen mu." Ya ƙarasa magana da dariya a fuskar shi. Suna tafiya suna nufar bedroom ɗin SGR yayin da suke tafiya tsakankanin su. Abban nasu ya ce, "Albishirinka." Cike da zumuɗi Umar ya ce, "Goro, fari ko ja?" Abban nasu ya tambaya fuskar shi ɗauke da murmushi. Umar ya ce, "Fari." Ƙayataccen murmushi abban nasu ya saki kafin nan ya ce, "Uncle ɗinku Abu Sufyan shi ma yana nan tafe insha Allah. Sannan antinku Azima tana nan tafe. Uwa uba kuma amminku ita ma tana nan tafe. Don haka ku shirya, don ta sanar da ni cewa muddin ta zo sai an ɗaura auren kowannenku, da alama za ta zo yaƙi da tuzuranci ne a cikin gidan nan." Ƙarasa magana ya yi muryar shi ɗauke da dariya. Shi ma Umar dariya ya yana girgiza kai ya ce, "Abba, Allah ya so ni ina da wanda ma nake so.
Don haka ma ni bana da matsalar komai wallahi. Alhamdulillah, Allah ya kawo ta lafiya mu sha biki. Cike da mamaki abban nasu ya ce, Wai da gaske Umar kana da wanda kake so? Hakan na nufin ka yi budurwa baka sanar da ni ba?" Daga kai Umar ya yi alamar eh. Wani irin farin ciki ne cika abban nasu har ya gaza magana, sai faman sakin murmushi yake yana cewa, "Ikon Allah." A ƙofar shiga bedroom ɗin SGR ɗin suka tsaya suna ci gaba da tattaunawa cike da nishaɗi a tsakankanin su. Saboda tsabar tashin hankali har wani ma zazzaɓi ne lulluɓe Sirish, tuni ma temperature ɗin jikinta yayi wani irin zafi, zuciyarta har wani bugu-bugu take daram dam dab. Fargabar ta kar su shigo su same su a wannan yanayi ita da SGR. Hayaniyar da suke yi ce ta fara disturbing ɗin baccin nashi, hakan yasa ya fara motsi alamar zai farka. Waro ido waje Sirish ta yi cike da fargabar jin alamar zai farka. Hannun shi ya janye daga riƙon da ya yi ma Sirish ɗin, hakan ne ya bata damar kubcewa daga jikin shi. Kamar walƙiya haka ta mirgina tare da faɗawa ƙasan gado. San ma bata ji zafin buguwar da ta yi ba. Tana faɗowa nan ta yunƙura tare da miƙewa ta yi wuf ta faɗa bayan labulen ɗakin shi. Shigar ta ke da wuya Abba da Marshal Umar suka shigo cikin ɗakin nashi a tare, bakunan su ɗauke da sallama. A hankali Izziya ɗin ya soma buɗe idanuwan shi da ke cike da bacci. Ga wata iriyar kasala da ta mamaye shi don ma baccin bai ishe shi ba. Da ƙyar ya iya sa hannuwan shi tare da daddafa mattress ɗin ya tashi daga zaune tare da jingine back pillow ɗin shi a saman abun nan yana kallon abban nasu tare da Umar, sai faman lumshe idanuwa yake. Zama Abba ya daga gefen gadon nashi yana kallon fuskar kyakkyawan yaron shi ya ce, "Rafait, bacci kuma irin wannan lokaci? Baka fa jima da shigowa gidan nan ba amma ka zo kana bacci. Ko baka ga lokaci ba ne?" Sai lokacin Izziya ɗin ya kai idanuwan shi akan diamond clock da ke manne a bangon ɗakin shi, ƙarfe 6 ne da minti 30 na yamma. Lumshe idanuwan shi kafin nan ya ware su akan abban nasu ya ce, "Abba, ban san time ɗin bacci ya ɗauke, ban san lokacin da baccin ya ɗauke ni ba daga shigata." Jinjina kai abban nasu yayi kafin nan ya yunkuri cewa wani abu, karab idanuwan shi suka sauka kan jan bakin Serish da ke zane a saman breast ɗin shi. Waro ido waje abban nasu yayi tare da cewa, "Kai, me nake gani haka? Ko dai idanuwa na ne?" Yadda yi maganar a ruɗe ya sa Marshal Umar ɗan matsowa daga tsayin da yake, ya risina yana ƙare mai ƙirjin shi kallo. Cike da mamaki Umar ya ce, "Ba shakka Abba, ba idanuwanka ba ne wannan, alamar sun ba ce. Ga zanen labban mace nan raɗau a saman fatar ƙirjin shi." Gaba ɗaya sun gama confusing ɗin SGR, san ma bai gane ma inda zancen nasu ya dosa ba. Hankali a tashi abban su ya ce, "Rafai, tell me the truth. Wa kai wa feeding haka har ta goga maka jambaki a saman breast ɗinka?" Saboda tsabar kiɗima tuni jikin Series ɗin ya so matsatsafowa da wata iriyar zufa duk da sanyin AC da ke gauraye da ko'ina. Ganin yadda Eziya ɗin ya dabarbarce kamar ma bai gane kan maman suke magana ba, hakan ya sa Umar ƙarasawa gaban dressing mirror ɗin shi ya saka hannuwa tare da ɗauko ƙaramin madubi da ke ajiya saman shi. Ƙarasawa ya a wurin shi tare da saita mishi madubin yadda ma zai gani da kyau. Ware manyan idanuwan shi yana kallon zanen labban da ke a saman chest ɗin shi cike da tsananin mamaki, ina ya same shi? Kuma ma a duk faɗin ƙirjin shi ma a rasa daidai inda ma abin ma zai kama sai daidai kan nonon shi. Zuba mishi ido suka yi suna jiran amsa. Umar ya ce, "Please ka faɗa mana gaskiya kawai. Wace ce wani abu ya shiga tsakaninka da ita har aka sha wannan love haka? Kaga dai daga ni sai Abba babu wanda zai ji abun da ma ya faru." Wani irin kallo Eziya ɗin ya wurga mishi ya rara ya ce, "Ba na so, ka fara ko?" Murmushi abban nasu ya kafin na ya ce, Abun da Umar ɗin ya faɗa ai gaskiya ne. Son bai kamata ka ɓoye mana komai ba tun da Allah dai ya sa yau asirin ka ya tono, to mun ga komai. Ashe kana kula mata har romance ma kake da su a saman gadonka ko? Faɗa mun yadda ka kwamushe a cikin ɗakin ka har ma aka yi abun arzikin nan ban sani ba. Cike da zolaya abban nasu ke magana. Ɗaure fuska Eziya ɗin ya tare da haɗe girar shi wuri guda ya tsuke small lips ɗin shi yana kallon su. Yadda suka tasa shi a gaba suna tuhumarsa kamar ma wani ƙaramin yaro ba ƙaramin hasala shi yayi ba. Gashi sam ya rasa amsar da zai ba su tunda dai bai isa ma ya ƙaryata abun da suka gani ba a saman ƙirjin shi. Dan shi kanshi a ruɗe yake da lamarin, abun ya ɗaure mishi kai. Ta ya aka samu jan bakin mace raɗau haka a saman ƙirjin shi? Bai gama zancen zucin nashi ba muryar Umar ta katse mishi tunani. Ai bai gama zancen zucin nashi ba muryar Umar ta katse shi. "Abba, zargi fa ya tabbata, kalli ka gani." Umar ne ya magana yayin da yake riko mayafin Serge da ke a ƙasar laps ɗin SGR ya danne shi. Dafe ƙirji abban nasu ya cike da razana ya ce, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rafait, wannan fa ya aka yi zo wurinka?"
Ya tambaya hankali a tashe yana kallon shi. Rumtse idanuwa Sirri ta yi ta ga daga ɓoyen da take bayan labulen ɗaki har da 'yan matan hawayenta saboda tsoron hukuncin da za ta karɓa in har asirinta ya tono. Cikin sauri SGR ɗin ya aza idanuwan shi akan mayafin da Umar ɗin ya riƙo a hannun shi. Jos cikin mamaki. A mace bakin shi ya mutu, ya ma rasa ma bakin magana, abun ya zarce tunanin shi. Umar ne ya ce, "Abba, tun da kaga yayi tsit ya gaza magana, to ya aikata ɗin ne, ka san mara gaskiya. Ni fa fatan da nake yi ma Allah ma ya sa iya mayafi ma ya cire mata." Bai kai ga ƙarasa magana ba saboda saukar filo da ya je a saman fuskar shi. Hannu ya kai zai ƙara rarumar wani filo ɗin, abban nasu ya dakatar da shi da cewa, "Wannan fa alamar rashin gaskiya ce. Tun ɗazun baki buɗe ka gagara ka ce uffan, sai faman 'yan kame kame kake yi mana. Ka ji tsoron Allah ka faɗa mana gaskiya. Rafaid, yin hakan kuskure ne, bai kamata dan kana ra'ayin mace ka ringa kawowa har bedroom ɗinka ba a saman gadonka don ma ka rage zafi da ita ba. In ka ga yarinya kana so, ni za ka yi ma magana, sai a je masallaci a shafa fatiha, kaga shikenan, sai a kawo maka ita ɗakinka, babu mai jin kanku. Ta haka ce halak malak. Amma wani ka lallabo kana lalubowa kana kawo ɗakin nan bai yi tsari ba. Wannan ba haka addini ya koyar ba." Zare idanuwa ya yi yana kallon abban nashi, rai a ɓace ya cije labbansa tare da ɗago filon hannuwan shi, ya ɗago sama zai jefa ma abban nasu a saman fuskar shi, sai kuma ya saki filo ɗin a saman katifar. Ganin ya dakatar ya sa abban nasu cewa, "Eh fa, kai yanzu komai ma za ka iya yi fa. Saurayin da zai iya kawo mace ɗakin shi har saman gadon shi a cikin gidan ubansa, me kuma ba zai iya yi ba, Umar?" Ya ƙarasa magana yana kallon Umar da ke kumshe dariya ya ce, "Of course Abba, ina goyon bayan maganarka. Yanzu sai dai mu bi shi da addu'a, don na lura yarinyar ba ƙaramar zautar da shi ta yi ba, tunda dai gashi har ya gaza buɗe bakin shi ya mana magana. Rashin gaskiya dai a rayuwa dai bata yi ba. Domin bai kamata mutum babba ya zama baya da gaskiya ba." Gaba ɗaya sun gama hasala SGR, ya gama rasa amsar da zai ba su su dukkaninsu. A ƙarshe ma da ya rasa abun yi, kawai sai ya fashe da dariya unexpected. Tsananin mamaki ne ya kama su ganin SGR yana ɓaɓɓaka dariya. Yau shi da kanshi, yaushe rabon da su ga SGR ya yi dariya irin haka? White ɗin shi sun fito reras, da wuya da wuya ma kaga yana dariya, sai dai wannan murmushin nashi na gefen fuska. Shi ma kuma in kaga yayi wannan murmushin, to fa zai ba da horo ne, dan ya iya murmushin mugunta ba kamar ma ba kama kafar yaro. Hannu sai ta saka a hankali ta ɗan yaye labulen tana leƙen su. Ba ƙaramin bugun zuciya ta ji ba. Kasa janye idanuwanta ta yi daga kallon kyakkyawan fuskar SGR da yake ta faman dariya kamar zautacce. Gaba ɗaya dimples ɗin fuskar shi sun lotsa sosai, abun ba a magana. Sai wanda ma ya gani. Suman tsaye Sirri ta yi, ta rasa ma me ya kamata ta yi. Ta mace wurin kallon fuskar shi. A ranta tana maimaita kalmar nan, "Tabarakallah ahsanul khaliqin." Har wani dukar da kanshi yake yi ƙasa yana dariya, hakan yasa sumar kanshi ta ɗan yarfo ta gaban fuskar shi. A tare Umar da abbansu suka da baki wurin cewa, "Ikon Allah, abun mamaki, abun al'ajabi." Tsagaitawa ya da dariya lokaci guda, ya ɗaure fuskar shi tamkar dariyar bata taɓa wanzuwa a fuskar shi ba. Takaici ne dama ya ishe shi, shi yasa ma ya fashe da dariya. Cikin sanyin murya ya ce, "Joking aside please Abba, ni kaina ban sanya aka yi na samu zanen lips ɗin nan a saman chest ɗina ba. Sannan ban sanya aka yi mayafin nan ya zo bedroom ɗina ba. Na rasa ta yadda zan sa ku yi understanding ɗina. Gaba ɗaya kun yi confusing ɗina. Kun tsare ni da tambaya kamar wasu lauyoyi. That's why na yi shiru ban ce komai ba." Ya ƙarasa magana a kasalance. Murmushi abban nasu ya saki yana kallon face ɗin shi. Ba komai ya faɗo mishi a rai ba face momin su. Komai na fuskar shi irin na mahaifiyar shi ne. Ya fi kama da ita, amma akwai wasu abubuwa da ya ɗauko na abban su. "Zan shiga toilet." Ya faɗi haka ne tare da saukowa daga saman gado ya kama hanyar shiga toilet ɗin. Bin bayan shi suka yi da kallo har ma ya shige cikin toilet ɗin. Sannan suka janye idanuwansu. Cikin sauri Umar ɗin ya samu wuri tare da zaunawa yana fuskantar abbansu. Ya riƙo hannuwan shi tare da cewa, "Abba, don Allah ka aurar da mu tare ni da Rafaid. Ka yi min wannan alfarmar." Murmushi abbansu ya ɗanyi kafin ya ce, "Umar, ban gane me kake nufi ba. Har yanzu ɗan uwanka bai janye ra'ayin shi akan mace ba. Ni kuma ban san ma ba na son na takura muku, duk da ban da ma burin da ya wuce ma wannan nema. Ina so na ga auren kowanne daga cikinku, musamman ma auren shi, saboda ina tunanin cewa in soyayya ta shiga zuciyar shi zai rage wannan zafin kan nashi.
Zai sassauto ya zama tamkar kowa. Idan har Rafa'id bai yi aure ba, ya tsaya akan bakan shi, tabbas za a yi asarar namiji har namiji Umar. Ban san ya zan yi da shi ba. Yanayin da abban nasu ya yi maganar zai tabbatar maka da cewa abun ba ƙaramin ciwo yake mishi ba. Abba, ka daina cewa baka san yadda za ka yi da shi ba. Shi fa ɗanka ne halak malak. Allah ya mallaka maka, kuma kana da iko a kan shi. Idan yau ka so Abba ɗaya ɗayan mu ba za ka idan yau ka so Abba, gaba ɗayan mu za ka iya yi mana aure ba tare da son ranmu ba ko ba tare da sanin mu ba, kuma dole mu yi maka biyayya saboda kai ne mahaifi a gare mu. Zuba mishi idanuwa abban yayi yana sauraron bayanin shi. Ƙasa ƙasa da murya Umar ɗin ya gudun kada Izziya ɗin ya fito daga cikin toilet ɗin ya ji abin da suke tattaunawa. Ya sa shi yin hakan, sannan ya ci gaba da cewa, Abba, namiji irin Rafa'id aure ake yi musu ba tare da sanin su ba. Sai dai kawai dai su ji an ɗaura auren. Katse shi abban nasu yayi tare da cewa, baka tunanin cewa zai iya sakin matar a nan take? Ka san shi fa ba a yi masa dole. Murmushi Umar yayi tare da cewa, Abba, ka fahimta mana, kai fa kake da iko da shi. Ka sama mishi mace ta gari wanda ka san cewa ba zai yi da na sanin zama da ita ba. Ko kuma ni ka ban zaɓi, zan sama mishi macen da ta dace da rayuwar shi, ka aura mishi ita ba tare da sanin shi ba. Sai bayan an ɗaura auren ka ware rana ɗaya ka sanar da shi cewa umarni ne ka bashi a matsayinka na mahaifinka, a matsayinka na mahaifin shi. In ya kuskure kuma ya san sauran. Haba, dariya sosai abban su yana sauraron Umar da ƙyar da ya tsagaita da dariya ya ce, Umar, ka iya zolaya Allah kamar ma mahaifiyarku. Yanzu da fayil kake so na yi ma auren dole? So kake ya tashi bam a cikin gidan nan? Ha. Abba, baka fahimce ni ba fa. Tun da dai muka taso tare da ɗan uwana, komai namu iri ɗaya muke yin shi, tamkar ma saka muke. Duk abin da na yi Rafa'id sai ya yi shi. Haka shi ma duk abin da ya ni ma sai na yi. Yanzu Abba, aure ne zai bambanta ni da ɗan uwana? In serious matter Umar ɗin ke magana. Wannan yasa abban nasu ya gane cewa ba zolaya ba ce yake mishi, har cikin ran shi yake magana, kuma ba ƙaramin jin abun yake ba a cikin zuciyar shi. Bai gama zancen zucin nashi ba Umar ɗin ya ci gaba da cewa, Abba, tuntuni ban taɓa sanar da kai ba, amma yau zan sanar da kai komai. Na jima ina son na cika maka burinka na ganin cewa mun yi aure, ba don komai ba sai don saboda farin cikinka. Ba komai ne yasa na jinkirin yin aure ba face Rafa'id. Ina son aure, ba wai bana so ba. Rafa'id shine dalilin da yasa nake na ƙin aure, saboda ina ganin cewa kamar ban yi mishi adalci ba in na riga shi yin aure, saboda mun saba komai a tare, duk wani ci gaban da za mu samu a tare muke samun shi. Abba, ta ya zan so na samu wannan babban ci gaban ba tare da ɗan uwana ba? Ya ƙarasa magana muryar shi a sanye yana kallon abban su. Gaba ɗaya Umar ya gama kashe ma abban nasu jiki. Ba ƙaramin tausaya mishi ba, lallai ba ƙaramin shakuwa ba ce a tsakankanin shi da ɗan uwan shi. Tunda har ma zai iya hana kanshi wani jin daɗi na rayuwar shi saboda ganin cewa tamkar bai mishi adalci ba ne. Abba, na jima ina jiran ganin cewa ɗan uwana ya fara soyayya ko ya fara maganar aure, amma har yanzu babu wani sauyi. Abun ba ƙaramin ɓata min taɓa min zuciya yake ba. Ba na faɗi ne kawai saboda na san faɗin ba shi da wani amfani. Zan ɓata bakina ne kawai. Sau da yawa ina jan shi da fira akan mace don na bugi cikin shi na ji ko ya fara ra'ayin yin aure, amma kullum babu wani ci gaba game da haka. Abba, Rafael shine ya sa Umar ɗinka ƙin yin soyayya tun da jimawa, kuma shi ne ma ya hana na yi aure wannan wanda bana da burin da ya wuce ma wannan a rayuwata. Kasa ƙarasa magana ya yi saboda siririn hawaye da ya zubo mishi a idanuwan shi na hannun dama. Cikin sauri abban nasu ya sanya hannuwan shi tare da yin saurin goge mishi hawaye ya ce, Umar, ban taɓa tunanin haka ba. Me yasa tuntuni baka san da ni wannan magana ba? Me yasa na gaza fahimtar matsayina na mahaifinku? Ashe shakuwar da ke tsakaninku har ta kai haka? Na gode ma Allah sosai da kuka kasance masu son junanku. Ina matuƙar alfahari da ‘ya'yana. Magana yake yi yayin da idanun shi suke cike tab da ƙwalla, domin a halin yanzu yana jin wani ƙauna ne da yake ratsa tsakanin shi da ‘ya'yan nashi. Haƙiƙa yana cikin farin cikin da ba za ya iya misalta yadda yake jin kanshi a ciki ba, saboda ‘ya'yansa manya suna son kansu kamar me. Haƙiƙa wannan ya nuna kenan za su kula mishi da gida.
Sirish kuwa da ke laɓe bayan labule sai faman shi shekar kuka take, ta rufe bakinta da tafukan dukkanin hannuwanta. Tsananin tausayin su ne ya kama ta, tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin 'yan uwa masu matuƙar ƙaunar junansu ba irin a halin Salahuddin Hussein. Akwai soyayya da shaƙuwa tsakankanin su, zumunci da ke tsakanin su mai ƙarfi ne sosai. Da a ce kowane ahali za su kasance haka, da ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. Amma yanzu zamanin da muke ciki babu wannan soyayya tsakankanin shaƙiƙai ma. Sai ka ga na waje ma wani can ya fi ka kusanci da ɗan uwanka shaƙiƙinka. Idan kuwa aka zo aka shiga matsala ko damuwa, to fa za ka ga mutum in dai bashi da sha ba bashi ba shi ta shafa ba, to haƙiƙa babu ruwan shi da damuwa akan halin da ɗan uwan shi yake ciki. Sai ma ya kasance da ɗan uwan yana yin ƙunci da matsanancin damuwa. A'a. Ina ta yin shirme kuma madadin ku faɗa mini lokaci ne yayi. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.